Sunusi Lamido na biyu, Ashraf Sunusi, ya bayyana wani babban dalili da ya sa aka tsige mahaifinsa daga sarautar jihar Kano. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Mutane sun dawo da batun tsige Muhammadu Sanusi na biyu da aka yi daga gadon sarauta a shekarar 2020. Ashraf Sunusi yana da ra'ayin cewa babu wani laifi da mahaifinsu ya aikata illa sukar gwamnati. A matsayinsa na jinin sarauta, matashin ya ce tofa albarkacin baki kan tattalin arziki bai saba doka ba. Har yanzu ana ta surutu a game da tumɓuke Muhammadu Sanusi na biyu da aka yi daga kan mulki a farkon shekarar 2020 da kishin-kishin ɗin maida shi mulki. Wani bawan Allah mai suna Asad Mukuti a dandalin Twitter ya nemi a faɗa masa laifin da Muhammadu Sanusi ya yi aka tsige shi daga mulki. Mutane sun yi ta tofa albarkacin bakinsu suna ba shi amsa. Kusan wanda ya fi ɗaukar hankali shine wanda ya fito daga bakin Malam Ashraf Sunusi. Ga asalin tambayar da aka jefa: shin wani zai iya tunatar da ni game da abin da ya jawo aka tumɓuke Sunusi Lamido Sunusi daga sarautar Kano? Ina neman ƙaƙƙarfan dalili da hujja don Allah. Adam Sanusi Ashraf yana cikin 'ya'yan sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Ashraf ya ce ba komai ne ya jawo mahaifin nasu ya rasa rawaninsa ba, sai saboda yana sukar gwamnatin mai girma Abdullahi Umar Ganduje. Ya soki gwamnati, tamkar laifi ne ga masanin tattalin arziki da ya fi kowa a jihar ya faɗi abin da yake ransa game da tattalin arziki. Sauran amsoshin da mutane suka bada, an sauke shi ne saboda raina gwamnatin Kano, yana nuna kamar shi ne mai mulkin Kano, kuma yana jefa kanshi a abubuwan da ba su shafi masarauta ba. Na ƙarshe kuma shine ya ruguza al'adar Kanawa mai tarihi. Talban Illela ya ce ya cika surutu akan abubuwan da ba su cancanta ba. Mutumin yana da matuƙar ilimi, amma wasu lokutan masu ilimi ba sa dacewa da shugabanci. Dalili kuwa suna raina mutane kuma suna jin sun fi kowa sani. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.